Bismillah. Amma za mu iya ko baiti ɗaya. Ana ga da ɗan raguwar lokaci, ko baiti ɗaya za mu iya yi. Ina ne, wanne ne gunda muka kwana? Bismillahir Rahmanir Rahim. Iz kullu man kulli bashar an wajaba alaihi an ya'rifa ma qad wajaba.
إذ كل من قلد
إذ كل من قلد في التوحيد إيمانه لم يخل من ترديد.
كل من قلد في التوحيد إيمانه لم يخل من ترديد.
ففيه بعض القوم حكي الخلفا وبعضهم حقق فيه الكشفا.
ففيه بعض القوم يحكي الخلفا وبعضهم حقق فيه الكشفا.
فقال إن يجزم بقول الغير كفى وإلا لم يزل في الضير.
فقال إن يجزم بقول الغير كفى وإلا لم يزل في الخير.
Iz domin haƙiƙan lamarin kullum man ƙallada duk wanda ya rataya da sanin wani fit tauhidi a gun kaɗaita Allah, ma'ana gun sanin Allah, imanuhu lam yakhlu, imaninsa ba zai kuɓuta ba min tardidi daga kai kawo. Ah, to ka yi imani da Allah dan wani, da farko matsala ce, ba dan shi ba, dan mahaifinka ya yadda akwai Allah ka yadda akwai, gadan gada kai da bai yadda ba za ka yadda ba. To a nan rigima ce tsakaninka da mahalicci. Dan ya yadda akwai ni ka yadda da ni, to ni ban yadda da yadda taka ba. Ka yadda da ni dan akwai ni, ta yadda ko da babanka bai yadda akwai ni ba akwai ni. Kuma da babanka zai zo ce babu ni, zaka ce in baba akwai Allah. Da aka iz kullu man qallada, duk wanda ya rataye da wani fit tauhidi a gurin ilimin tauhidi, imanuhu imanin salam ya khalu ba ya kuɓuta min tardidi daga kai komo. Ah, kana nan wata ran sai ka ji zuciyarka tana raya maka cewa to an ce za a alƙiyama, tun yaushe ake ta faɗa, duk annabawan nan sun tafi gashi ma sun daina zuwa. Ta ana tardidi ko ba a yi? To amma amsa tana nan a cikin nazari. In kana da hujja sai hujjarka ta zo ta baka amsa, sai nutsuwa ta zo. Amma an babu fa, sai ciwo ta girma, sai ciwo ta girma. Irin wannan ciwon mun ga yadda ya kashe yan boko da yawa, daga tafiya Turai karatu su dawo suna mushrikai, su dawo ba imani, sun ɓoye kafircinsu don ba yadda suka iya, amma suna nan a ransu da shakka. Me ya jawo? Ba su san Allah ba, suka tafi gun maƙiyansa. To wannan shine sharrin taƙalidi. Amma an haife su da taƙalidi, babansu da babarsu, mutanen garinsu da ƙauyensu, amma sun tafi wata ƙasa da suka tafi tasu kyau, sun ga wasu mutane da suka ga sun fi danginsu kyau, sun fi ‘yan uwansu wayo, sun fi su ci gaba. Zai ce kai da akwai Allah nan za su riga mu ganewa. Wannan su fi mu dabara da wayo, ba su gano akwai Allah ba, sai ‘yan ƙauyen da na fito cikinsu su suka gane akwai Allah da saki. An yi tardidi ko ba a yi ba? Kaga ya kafirta, amma gashi yana sallah kuma ana kiransa wani suna na musulmi. Shine ce iz kullu man qallada fit tauhidi imanuhu lam yakhlu min tardidi. Duk wanda ya ta'allaka da wani, ya rataye da wani, bai san hujjar da akanta ya gina aqida ba, to yana cikin kai kawo, imaninsa ba zai zama tabbatacce ba. Fa fihi ba'dul qaumi ay fa fil muqalladi ko muqallidi, ko kuka ce fa fihi ay fa fi imani, yaki duk wanda ka kaddara yayi yaki ba'dul qaumil khulfa a cikin imanin muqallidi, ba'dul qaumi wasu daga malamai yaki suna ruwaito al khulfa saɓani. Larurar waƙa ce wannan, domin al khulfu dai saba warware alƙawari shine khulfu. Eh, amma a nan al khilafu ake nufi. Yaki suna hakaito al khulfa saɓani An yi saɓani kan imanin muƙallidi, mana mumini ne muƙallidi, wasu ka ce ba mumini ba ne, wasu ka ce kafiri ne, wasu ka ce a'a muƙallidi mumini ne amma mai laifi ne, wasu ka ce a'a muƙallidi mumini ne mai laifi idan zai iya fahimtar hujja ya iya nemi bayaninta. Amma in ya zama na shekaru sun tafi, shi dai an haife shi aka ya tashi aka, kuma bai da wani shakku hakan take, ko da dai da iyaye da kakanni ta allaka imanin, tunda dai ya yanke ya yarda da hakan, shikenan mumini ne. Amma fa in zai wa iya mai bayani akwai Allah, ina hujjar akwai, ya fahimci hujjar shi kadai ne, ina hujjar shi kadai ne, a mai bayanin hujjar a hankalce ya fahimce ta. Bai haifa ba, ba a haife shi ba, saboda me? A mai bayanin abin da yasa dole Allah ya zama bai haifa ba, dole ya zama ba a haife shi ba, kuma ya gane a Allah ba zai kare ba, a Allah tun farko dama akwai shi, bai da farko, kuma ya gane sannan ya ƙiya zuwa ya nemi wannan, to a nan ne yake da matsala. Amma ya zama da in an yi ma ba zai gane ba. Yanzu mutum nawa zai gane wannan? Wani ya sha miya da yawa ba zai gane ba. Ya fara wannan bayanan sai a yi ta ba maguji, ba maguji ki ba auzini, ba fari ba ne, ba baki ba ne, ba mai ba kaura ba ne, ba siriri ba ne, baya karewa, baya yankewa, bai da farko, ba zai kare ba, shi yayi kowa. Ya ce kai ka bata mun sani, saboda shi ya riga ya gama tsara abubuwansa, iya inda ya tsara ya tsara haka yake kallon. An kace Allah kawai ga abin da yake kallon, sai ya ji ana ta wannan abu, ya ce a tsaya haka, kwakwalwarsa ta kasa ɗauka, ce ka an dagula shi. Za ga nan wa ba'dhum, wasu kuma haƙƙaƙa suka tabbatar da fihi cikin hukuncin imanin ko muqallidi afwan, ko imanin muqallidi alkashfa, tantancewa. A tantance a gane wani irin imani yayi. Irin yadda ma'aiki ya ce da bebiya, wa kike bautawa, ma'ana ina yake? Dan na ta gaya muku fa ba lafazi ba, magana bebaye. Duk riwa shi yasa riwayoyin suke ta karo. Na su ɗauko muku maganar ma alamatu sauda, annabi ya ce mata ina Allah yake, ta ce na san rashin sani ne. Tun asali ma ba da lafazi aka yi maganar ba. Bebiya ce mata magana bebaye. Sai ce yatta ta mumina ce. Da mushrika ce sai ta yi haka, sai ce ba mumina ba ce, kafira ce. Wato allolin da suke ƙasa take bauta, tun wanda ke sama da kowa ya ce to mumina ce. To ya kake son ta nuna? Ƙasa za ta nuna? Inda Hubal da Manata da Lata da Uzza suke? Ko sama da ba kowa sai Allah? Ma'ana saman kowa, ba saman sama ba, ɗaukakar da babu kowa samanta. Da ta nuna haka ce mumina ce, to ya kake so ai ma? Bebiya ce ba ta magana, kai bebe ne? Sai ka nuna sama sai a gutsara yatsan, tunda kai ba bebe ba ne. Buɗe baki ka faɗa ɗaya ne, bai da abokin tarayya, bai haifa ba haife shi ku ka kuɓuta. An gane karatu? To ba'dhum, wasu daga cikin malamai haƙaƙa sun tabbatar da alkashfa, tantancewa, fihi a cikin imanin muqallidi, a tantance wani irin imani yayi. In an fahimci imanin ya dace da abin da Allah da manzon Allah suka koyar, shikenan, kar a ce sai an faɗaɗa wajen bashi hujja. In aka gane ya saukatu, kamar misali kar da ake faɗa, Allahu alamu almara ce ko an yi, wanda aka ce ga larurar kuturta, ga talauci, ga kaza ga kaza, kullum yana Allah yayi, Allah yayi, amma bai a yayi ba. Kuma rannan ya zama ana ruwan sama, bakin cikin duniya ya masa yawa, ya ce yau da ma rufin nan ya faɗo, wai ya danne shi, shi ya mutu ya huta. Kun san wasu bakin ciki ya musu yawa sai su dinga cewa da ma Allah kashe su. Sai ya ji katan abin nan tumba ta ba da shi ne ya tsalle fita. Tumba ta amsa. Shi ne ya daga tsalle fita yana fada.
Talauci na ce ka yayi, kuturtar ma na ce, amma babu daga cewa kashe ni, daga cewa. To a hikayar Allahu alamu, a hikayar an ce sai aka yi walƙiya, wai sai cewa yi haskanu sosai, ma'ana ba zai fasa ba, yana nan kan ƙida. Yanzu kaga wannan, to kaga wannan ai kaga ba da Allah ya imani ba, tunda bai ma san Allah ba shi. Wannan abin da yake to haka sai fa ado mu haqqaqa fil kashfa. Amma wani ya gaya min ya ce wannan an yi. Ko mutumin da aka jarrabe shi da irin waɗannan masa'ibu, wannan abu ya faru, wannan abu ya faru, wannan abu ya faru. Daga ciki kuma matarsa tana kan gwiwa bayi da komai. Ya kai ta asibiti sun rubuta abubuwa, ya bar wasu, ya gudu ya to ya tarar gidansa ya rushe a damuna. Ya dubi gidan ya riƙe baki. An ce mai bani kare ce da azumi ne da kwalin sigarinsa aljihu. Kawai sai ya zaro ya ciri guda ɗaya ƙyatta a shana. Ya hau kan tsibin ƙasar gidan yana busawa. Abin duk da za a yi a yi. Wallahi malam ya gayan wannan, wallahi ya ce min tabbas an yi. Ya rantse min ya ce wallahi an yi.
Kuma ƙarashin ma da aka mai da wani ya masa magana sai ce da kai ya jarraba da jarrabar da ya min ridda za ka yi.
Eh. To. Auto, ashe kai ma ka san maganar. To.
Wai shi ya taƙaita da
Eh, shi da ya tsaya iya nan. Wani ya mai nasiha ya ce wanda shi aka gama kafirta zai da fita zai daga musulunci. Wato yana musuluncin ma ashe. To da sauƙi. To ai kun ga saboda haka gaskiyar magana a game da magana imanin muqallidi, malamai sun kai sun kamu, amma wani abu muhimmi a ƙarshe malamai sun tabbata cewa akwai muƙallidin da imaninsa ya fi na malami. Da fiɗira Allah ya kimsa masa imani sahihi da fiɗira. Da haka jubila annabi yake faɗa kullu mauludin yuladu al fiɗira. Allah yake faɗa fidratul lahi allati me zan allati fadaran nasa alaiha. To saboda haka dai suka ce ba azum haqqaqa fihi al-kashfa. Wasu sun ce sun tabbatar da abin da yake wajibi akan muqallidi a tantance. To wannan shine gaskiya. Daga me kashfa in ya jazm bi qawli ghairi kafa, in abin da yake kan yi jazmi da shi ba shakku. In qala wato allazi haqqaqa fi kashfa qala sun ce in ya jazm bi qawli ghairi, in ya yanke da maganar wani da bisa jazmi baya da shakku, kafa ya ishe shi. Wa illa in ko yana tunane tunane yau wancan ya zo nan ya zo, to lam yazal fi dairi ba zai gushe ba cikin tuhuma. Akwai tuhuma. Allah ka samu dace. Amin. To tambaya da ina ganin lokacin ta ya wuce, sai mi salati. Allahumma innaka antal ladzi an'amta fa 'allamta wa antal ladzi fatahta fa alhamta walakal hamdu kama akramta fa fahamta fa qulta wa qawluka al-haqqu wa aduka as-sidqu sanuqri'uka fala tansa wa qulta wa 'allamnahu min ladunna ilma wa qulta wa 'allama adama al-asma'a kullaha as'aluka bifadlika min fadlika an tu'allimani kama 'allamtahum wa tulhimani kama 'allamtahum wa tahfaz ma mananta bi alayya kama hafiztahu alayhim وقلت إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وأنك أنت التواب الرحيم. Wasu suna ba da shawarar tafiyar da za mu yi saboda daɗa mayyaze al'amuran tsarin namu. Ana son da Allah ya zama Juma'a ce, shi'arin mu farin nan ya mayyaze mu daga cikin gayya da ba tamu ba. Ga sunnar Juma'a ga kuma miza. Allah ya kai mu, Allah ya tsara mana.
Sun faɗi sunan gurin, mutane suna ta tambaya.
Inda za a je, a to ku za ku yi musu waya kuma a yaji. Ban sani ba wallahi. To sai dai ka tambayi komanda.
Shi yanzu ma na tambaye shi, shi ma.
To kuma bai musu waya ba?
Yanzu dai na baro shi zai ta ƙoƙari ko.
To Allah ya sa a dace, sai ya kira su aji. Na'am. Eh, sai ya yi kafara, saboda yana da ganganci ai yayi. Sai ya yi kafara. Na'am. A daga murya.
سؤال يا شيخنا الجليل، هل جاز نكاح المتعة في الكتاب والسنة؟
Indana nahnu Ahlus sunnati wal jama'a la yajuzu, wa yajuzu fi madhhabi ghairina. Na'am.
Ma'anonin nafsiyya da salbiyya da ma'ani da ma'anawi.
Ya nemi karatu da aka yi a cikin a jami'ar Rasul din na faɗa. Na'am. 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 A ɗaga murya.
Kamar akwai hadisi kamar na fasarar da aka yi na wani ƙarshen ta kana ƙarabina. Allah ga wata malam, kamar marwayacin hadisin kamar shi da ɗan guguje haka ɗan gani da wani wajen haka, Allah ga wata malam, shi kamar a Madina yake, Abu Huraira radiyallahu anhu. Allah ga wata malam, shi wannan hadisin, a lafazin hadisin bai ce annabi ne ya ba shi labari ko kuma wani sahabin ne ya gaya masa.
Me ya faɗa shi a fasara?
Kamar misali shi ne ba da labarin hadisin.
Ya ce mi?
Aya ta sauka cewa annabi ya tara danginsa da wani da wani da wani ya musu abubuwa. Allah ga wata malam, sunan hadisin nake so sani kamar irin wannan.
Kamar ya sunan?
Irin wannan hadisi.
Ai shi irin waɗannan hadisai akwai sahabbai da yawa na hadisan su dawo ba gun annabi suka ji ba, amma abin da yasa ake karɓar hadisan su kai tsaye saboda rayuwarsu da annabi da wanda suka rayu da shi. Saka maganar da suka ji gun ƴan uwansu sahabbai ana izina kamar gun annabi suka ji. Shi yasa ba a tambayi sahabi gun wa ka ji. Na'am.
To masu saurare, an saurari rikodin kenan daga Hukumar Lahi Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, wanda suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Mai buƙatar irin wannan kaset sai zo Hukumar Lahi Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka bar asibitin yara na Marmara kan titin da zai kaka kasuwar Kurmi. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 080 88 28 29 15 ko kuma 080 91 27 47 07 ko kuma 070 41 90 0403 ko kuma 064 97 60 78. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.